Ba ƙaramin abin takaici ba ne malamin da ya zara takobin yakar 'yan ta'addar Boko Haram ta hanyar yi musu martani game da bibiyar mutanen da suka dilmiyar ya dawo da su kan hanya. Rana ɗaya kwatsam a ce ana zargin sa da ɗaukar nauyin Boko Haram. Shahararren malamin addinin Musulunci Dr. Nazifi Yunus, wanda a shekarun baya aka kama shi aka garkame bisa tuhumar cewa yana da alaka da 'yan ta'addar Boko Haram ko shi malamin su ne. An yi wata hira da shi tun a baya wacce a cikinta ya bayar da labarin irin bakar wahalar da ya sha a hannun jami'an tsaro lokacin da yake a ƙarƙashin ɗauri. To daga baya kuma batun shari'a ya taso tsakaninsa da jami'an hukumar DSS game da wannan tuhuma da aka taɓa yi masa, ko da yake malam yana da dama a doka in an zarge shi akan wani abu, bayan ya kare kai ya fito kuma ya kwaci haƙƙinsa. Suna cikin shari'a tsakaninsa da jami'an hukumar DSS, inda shaidu guda biyu, kamar da ya wallafa a shafin sa ɗazu, suka zo kotu. Ɗayansu daga cikin jami'an hukumar DSS yake tabbatar da cewa shi shaida ne, ya tattaro bayanai akan cewa Dr. Nazifi Yunus dan Boko Haram ne. Sannan ya buƙaci kotu ta bashi dama ya kawo wani rubutu da ya ce Dr. Nazifin ya haɗa, wanda a cikinsa akwai ikirarin Boko Haram. Sai dai lauyan Dr. Nazif Yunus ya yi watsi da wannan buƙata cewa tun farko wannan baya cikin abin da aka gabatar a kotu, sannan akwai wasu matsaloli da shi lauyan yake ganin za a shigo da wani abu a cikin lamarin. A taƙaice dai alkali bai karɓi wannan koke take a nan ba, sai dai an ɗaga shari'ar zuwa watan Jun a wannan watan da muke na wannan shekarar da muke ciki ta 2026 domin ci gaba da sauran ƙarar, inda anan ake sa ran za a yanke hukunci na ƙarshe. Domin sanin irin yanayin da malam ya shiga, wataƙila wasu ku ba su kalli hirar da aka yi da shi ba a Africa TV, sannan wasu ku wataƙila sun kalla sun manta. Da haka bari in saka mana wani takaitaccen bidiyo na farko wanda a cikin malam da kansa ya tsokacin irin yadda ya yaƙi Muhammad Yusuf a lokacin da Muhammad Yusuf ya shiga Jos.
Malam, lokacin da fikirar ta shigo Najeriya, ba ta shigo Jos da wuri ba. Lokacin da ta shigo Jos, malam, gaskiya lamari da ne aka yi gwagwarmayar. Shi wannan shugaban nasu Muhammad Yusuf ya shigo Jos, shigowa da farko ban sani ba, sai da ya gama batar da waɗansu ya tafi na samu labari. Malam, waɗanda ya batar ɗin sai da na bi su ɗaɗɗaya, ba 'yan Albayan ba ne, ɗalibai ne cikin gari. Sai da na bi su ɗaɗɗaya na warware duk abin da ya musu. Suka dawo, ba ka ba sun bi shi. Sun yarda da fikirarsa. Muhadara aka shirya masa a nan hall na Jama'atu, ya zo ya gabatar. Ya gamsar da da yawa daga cikin matasa. Malam, da yarda Allah subhanahu wa ta'ala, kusan zan iya ce maka effort ɗin mutum uku ne. Mutum na farko Sani Yahaya Jingir ya yaƙe su da kyau. Mutum na biyu Sheikh Hassan Sa'id ya yaƙe su da kyau. Malam, mutum na uku ne insha Allah ta'ala. Kai, abin da muka yi bayan mun je duk guraren da ya je ya yi wannan darasin, malam, sai mun je mun yi darasin, mun warware duk abin da yake. Ke har Bukur sai da muka tafi. Muka yi majalisi, muka gama warware shubuhohinsa.
Can Bukur suna da sansa abin nan ce suna da
Akwai ɗaliban da ya je ya goge musu kwakwale irin wannan. Sannan muka gayyato shi kanshi Muhammad Yusuf. Malam, na gayyato shi Albayan.
Ma'ana kun haɗu da shi kenan?
A ƙwarai da gaske.
Kun zauna kun yi muƙabala?
Kwarai. Na gayyato shi Albayan, wannan ofishin nawa ya shigo gurin. Na tara masa malamai, lokacin ba a yi faɗa ba. Da Sheikh Hassan Sa'id, da Sheikh Sani Abu Ruqayya, muhaddith, Da Sheikh Dr.
Muhaddith.
Khamis Idris, na jin kasan shi.
To fa uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka waɗannan suna cikin hujjoji da malam yake bujuro da su domin tabbatar da cewa ba shi da alaka da Boko Haram, asali ma ya kasi. Ban manta da abin da ya faru da Sheikh Awal Albani Zaria ba, inda shi ba aka garkame shi aka zarge shi da Boko Haram. Bayan ya yaƙi da su, ya yi musu martani, ya gargaɗe su, ya musu raddoji masu zafi. Haka al'amarin yake kasancewa a Najeriya. Duka bayan wannan, bari mu wayo ɗan tafiya mu saurara daga bakinsa irin bakar wahalar da ya sha a hannun jami'an tsaro lokacin da ake tuhumar sa da ainihin wato yana da alaka da Boko Haram, tare da wanke kansa gami da kawo bayanai waɗanda za su gamsar da kai cewa ba shi da alaka da 'yan ta'addar Boko Haram.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwa masu kallo da kuma sauraron wannan shiri na Rufar Africa Podcast, ina marhabin da ku a daidai wannan lokaci a cikin wani sabon shiri inda muke gayyato muku manyan baƙi saboda tattauna batutuwa da suka shafi rayuwarmu ta yau da kullum, inda kuma muke tattauna batutuwa wanda ba kasafai za ku jin su a kafofin sadarwa ba. A yau ma mun yi babban kamu inda muke tare da babban malaminmu wanda aka yi masa tuhuma da cewa shi ɗan Boko Haram ne, yana karantar da 'yan Boko Haram, sannan kuma yana ƙoƙarin aikata wani aiki na ta'addanci a jihar Kogi, wanda aka kama shi a cikin gidansa tare da iyalansa.
Sannan kuma aka tsare shi na tsawon lokaci inda ya haɗu da jarabobi daban-daban akan cewa sai ya furucin cewa shi ɗan Boko Haram ne. Ya aka ya shiga, sannan suwa suka yi masa wannan tuhuma, sannan kuma ya aka ya sha fama da jami'an tsaro akan cewa sai ya tabbatar da cewa shi Boko Haram ne. Ya alaƙan shi da ya take da waɗanda ya haɗu da su a matsayin 'yan firsina 'yan Boko Haram. Sannan kuma ya alaƙan shi ta kasance da su ma karan kansu jami'an tsaron da suke kula da su a gidajen kurkuku. Batutuwa ne da dama wanda muka tattauna, ya kafofin sadarwa su ma suka ɗauki labarin, sannan kuma yaya gudunmuwar da malamai da cibiyoyi na addini suka bayar wajen ganin cewa lalle tabbas an wanke Malam Nazif Yunus cewa shi ba ɗan Boko Haram ne, kuma gudunmuwar da suka bayar har Allah ya sa ya fito daga cikin kurkuku. Labarai ne masu sosa jiki, masu sa kuka, wanda ina fatan kuma na tabbatar da cewa idan kuka fara sauraron wannan shiri sai kun gan shi har ƙarshen shi, sannan wani darussa ya samu na izna a cikin wannan jarrabawa da ta same shi. Ya ba da labaruka daban-daban na abubuwan da ya haɗu da su na musgunawa, na cutarwa, na azabtarwa da sauransu, wanda suna sosa zuciya sosai. Ina fatan za ku zauna ko kuma ku kalli ko ku saurari wannan shiri, wanda na tabbata da cewa yanzu za ku san haƙiƙanin labarin abin da ya faru na tuhumar Sheikh Muhammad Nazif Yunus akan cewa shi ɗan Boko Haram ne daga bakinsa. Da haka yawa masu kallo da sauraro, ba zan tsawaita muku ba, labarin yana nan, sai ku biyo ni saboda ku ji yaya tattaunawar tamu ta kasance tare da babban bakon namu. Idan kun saurara za ku iya faɗin ra'ayoyinku akan abin da kuka ji, ko na ba da shawarwari ko kuma nasiha ko kuma duk dai abin da kuke gani ya kamata ku faɗa akan wannan shiri, muna marhabin da shi. Sai ku biyo mu saboda ku ji tattaunawar mu ya ta kasance. Amma kafin nan, idan wannan shine karon farko wanda za ka saurari ko za ki saurari wannan shiri ko za ka kallace shi a YouTube, a sa mana, a yi mana subscribe a shafinmu na YouTube saboda family ɗinmu ya yi girma sosai, ya yaɗu ta yadda alkhairin zai kai ga ɗimbin jama'a. Kuma na tabbatar da cewa idan ka zamanto dalili sila na wani ya kalla ya fa'idantu, kai ma tabbas za ka samu lada a cikin wannan al'amarin. Da haka kar a manta sai a danna muna, a yi muna subscribe. Na Sani Musa Magawata yake jaddada marhabin da ku, sai ku biyo ni saboda ku ji yaya tattaunawar tamu ta kasance tare da babban bakon namu, a Sheikh Dr. Muhammad Nazifi Yunus, babban malami a Najeriya, sannan kuma a jihar Jos, wanda yake shine shugaban makarantar Albayan, wadda ta yi shahara sosai wajen fitar da zakakuran ɗalibai, zakakuran jagorori a faɗin Najeriya gaba ɗaya da ma wajen Najeriya. Sai ku biyo ni. Yalla. Sheikhna Doktor.
Hayyakumullah.
Barka da shigowa cikin shirin Rumfar Afirka Podcast.
Hayyakumullah.
Muna marhabin da ku.
Muna amsa.
Lura da cewa kun fito daga garin Jos, ga ku a cikin birnin Kano. Ita kuma kusan an ɗan santa da zafi haka. Yani a ɗan Jos idan ya zo a garin Kano, ya yake jin bambancin abun nan yanayin Jos da kuma Kano ɗin?
A gaskiyar lamari, duk da cewa ni na daɗe ina zuwa Kano. Da ina ganin farkon zuwa na Kano 1983.
83.
Kwarai da gaske.
83.
1983. Akwai kawuna a Kano.
Shekaran da na zo duniya kenan.
Allahu akbar. To na saba zuwa
Sai shekara 42 kenan.
Eh, duk da cewa akwai zafi. Abu biyu ne malam a Kano gaskiya. Akwai tsananin zafi. Akwai kuma sauro.
Sauro.
Eh.
Har tun wancan lokacin?
Tun wancan lokacin, ƙwarai da gaske.
Kuma har yanzu.
Akwai zafi, akwai sauro. To waɗannan abubuwa guda biyu idan zan zo Kano su ne abin tsoro na. To taimakon Allah, duk wuraren da nake zuwa ɗin ba zan ga zafin ba kuma ba zan ga tsoron ba. Ba zan ga sauron ba. Saboda jawu da kuma yadda ake kulawa da sauransu.
To insha Allah wannan babu wata matsala.
Kenan ka zo baka jin cewa ya kamata kai sauri ka bar garin Kano?
To ga natsuwa, wajen kwanciya ba matsala. Ni dai tun da na zo ban ga sauro ko guda ɗaya ba.
Ya salam, ya salam.
Saboda haka bai ban tsoro. Kuma Jos ɗin ma duk da cewa akwai sanyi, ai akwai lokutan da ake zafi. Lokutan zafin suna zuwa kuma ɗan Najeriya dai malam ko ina Najeriya ya saba.
Amma wai kamar irin zafin garin Jos, za ka ce idan ana zafi a Jos masala, shi ɗan Kano idan ya je can zai ji kamar sanyi ake yi.
Kamar sanyi Ne, haka yake, haka yake. Gaskiya.
Ya salam.
Zafin su sanyi wani guri ne. Babu shakka.
Malam, muna marhaban da
Amma Kano muna farin ciki zuwa Kano saboda kusan cibiyar musulunci da malam in ka zo mu can kana tare da arna, kana tare da wane ne, amma nan kana zuwa kowa ɗan uwanka ne.
Ya salam.
Da saboda haka wata natsuwa ce ba ta musamman za ka samu idan ka zo Kano. Ga aminci, ga rashin faɗa. A saboda daga Plateau muke.
Ana fama da rikice-rikice.
Ah, haba haba haba. Kullum ka ji wannan, ka ji wancan, haka ake ciki.
A yanzu kai kenan kana jin cewa wani lokaci kamar irin ka bar Jos ka dawo Kano? Kana jin haka?
Ai yana da wahala kuwa.
Ko? Duk da irin yanayin da ake ciki.
A ƙwarai da gaske. Ai Jos garin gwagwarmaya ne malam. Kuma har yanzu gwagwarmayar tana nan kuma ana ta fama. Sai da in zan samu irin gwagwarmayan can a nan.
Anan, eh.
To sai in dawo ba damuwa.
Kenan wanda zai ce irin gwagwarmayan da ake sha ya bar can ya dawo nan, kamar irin ya siffantu da siffan matsorata kenan.
Ba haka ba ne. Kawai dai sabo, akwai sabo sosai. Tun da na zo Jos yau ina da shekara 32 a Jos.
Ya salam.
To an saba a can aka haifi yara. Sannan ɗalibai sun yi yawa sosai kuma har yanzu ana karatu. To kaga in ka dawo sabon guri sai ka nemi sabbin mutane.
Gaskiya.
Za ka fi soma sabon rayuwa.
Za ka sake Sabon gini za ka.
Yawwa. To wannan shi ne.
Ta kenan alle tashinka a can ka tashi ko a zuwa kai masala? Duk da ka ce zuwa kai.
A Jos zuwa ne.
A ina ka taso to?
Asali na mutumin Kogi State ne. Akwai wani local government, wani ƙauye ne sunansa Ida. To ni haifaffen Ida ne. An haife ni a 1969.
69.
A garin Ida.
Na.
To a gurin na taso har zuwa 1983 na bar Ida. Shi ne na zo Kano. Daga Kano na yi Maiduguri. To da na yi yawon neman ilimi na kuma na dawo Jos 1994, ƙarshen 1994. Na ci gaba da zama a Jos har yau ɗin nan.
Lokacin kana ɗan shekara nawa ka zo Jos?
Na zo Jos ɗan shekara 25.
25. Kenan a can Kogi, a can kai karatunka duka har jami'a da sauransu?
A'a.
Shekara 20.
A can Kogi na yi firamare a can Kogi. Ina tunawa daga 1976 zuwa 1983. A wata makaranta da ake kiranta Arabic Central School. To daga 83 ɗin ne shine na bar Kogi. Na zo na yi karatu na secondary school a Maiduguri, Alkalami College of Islamic Theology. Daga 1983 zuwa 1989. A nan na yi musharaka a daurar da aka yi a Kano 1989. Lokacin duk faɗin Najeriya ne. Ni na yi representing Borno State. Kusan mu tara muka yi representing Borno State. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu nasara a ciki. Kusan ina jin na zo na ɗaya a daurar.
Ya salam.
Daga nan aka bani scholarship zuwa Madina. Na yi jami'a marhala ta farko, Kulliyatul Qur'anul Karim, a Jami'a Islamiyya bil Madinatin Nabawiyya. Daga 1990 zuwa 1994. To 94 na dawo Nigeria ne service zuwa 95. Sannan na ci gaba da sauran harkokina a nan Jos.
Bayan ka dawo daga jami'a ne ka zauna Jos koko kafin ka je
A sai da na dawo daga jami'a. Abin da ya kawo ni Jos ma service. Na zo Abuja zan yi service, aka ce min ina nake so, sai na ce Jos.
Lokacin ana wa Jos kirari Home of Peace and Tourism. To sai garin ya bani sha'awa, ga yanayin sanyin garin da sauransu.
Da kuma yawon buɗe ido kenan.
Yawwa, kuma akwai 'yan uwa ma da dama da muka yi karatu tare a Jos, kuma ga makarantar mu ma Elkanemi a Jos. Bugu da ƙari, shi shugaban makarantar wani Basuriye ne, Nazir Sardat. Ya ma rubuto min leta yana roƙona don Allah in zo na yi sabis a gurinsa. To na iya daga cikin abin da ya kai ni Jos.
Yani taib, su a can Kogi musamman za ga ana ce akwai hijratul uqul.
Ƙwarai, ƙwarai.
Ad-dakhiliya wal kharijiyya.
Haka yake.
Wani shi zai zauna, zai ga wata ƙasa ce ta yi mishi masala. Maimakon ya zo gida sai ya zauna a can. Shi ko wani a maimakon ya zauna a jihar shi ta asali sai ya bar ta ya koma wata jiha. Su a can Kogi masalan ba su irin kuka ya za ka je ka gama jami'a yanzu da ya kamata a ce an amfana da kai ka je ka tare a Jos. Musamman family masalan.
Sosai. A gaskiya lamari wannan babban magana ka ɗauko. Kuma magana ce mai mahimmanci. Kuma magana ce da ta dame ni ni musamman. Mutanen Kogi State babu shakka suna kokawa saboda ni daga gurin na fito. Kuma suna ganin abubuwa da nake yi a wasu gurare. Kuma sau da yawa sukan yi burin ina ma na kasance tare da su. Kuma ban kasance tare da su ɗin ba 100%. Amma ina tare da su partially. Saboda har yanzu akwai harkokin na karatu da yawa a Kogi State wanda nake har yanzu. Bugu da ƙari, ba ni kaɗai ba, akwai ƙannena da suka yi karatu da yawa. Na fito da su da wannan nufi kuma. Da nufin Su yi su koma don a raya ƙasar.
su yi su koma?
Sai suka koma irina.
Suka zauna Jos ɗin.
Wayansu a Jos, wayansu a Kano, wayansu gurare da yawa. Kai ka san wayansu, akwai Dr. Abdulhadi Yunus, akwai Dr. Awal Yunus, akwai Dr. Yahuza, akwai Habib Yunus,
Habib da Mustapha,
Mustapha Yunus, ga sunan da yawa.
Masha Allah.
To bayan na ga cewa su ɗin ba sa komawa, na ɗebo ɗalibai 'yan garin. Duk ƙasar Igala na zazzaɓo da yawa. Wa'yansu na tura su Yaman, wa'yansu na tura su Sudan, wa'yansu na tura su Saudi Arabia, sun yi karatu, wa'yansu ma yanzu haka suna Misra. Da yawa sun yi karatu sun dawo, amma ba wanda ya koma. Amma kuma suna nan suna iya ƙoƙarinsu.
Amma abin tambaya nan, Shekhana, me yasa mutane suke jin cewa, musamman ma 'yan wajen, 'yan asalin wurin, idan suka fito suka yi karatu ba sa son su koma, ko akwai wani yanayi da yake hana haka masala?
Malam, abu biyu ne. Gaskiya kuma ba laifinsu ba ne. Abu biyu ne, malam, jahilci ya mame wurin da yawa. Ta yadda ba a ma san ƙimar karatun musulunci ba. Ka fahimta? Yawanci fa musulmi ne a Kogi State. Amma culture da al'ada ta musu tasiri fiye da kima ta yadda kwata-kwata ba a mutunta musulunci ko ma malamin musulunci. Shi wanda zai koma irin wannan makarantu da muke da su na musulunci, in ka koma can babu. Ina za ka koyar? Kuma a kai ake rayuwa, ake cin abinci.
Ake cin abinci.
Kenan duk mutumin da ya koma, ko ya iya noma, idan bai iya noma ba ya koma irin malaman gida masu tsubbu, sai ka damfari mutane kafin ka ci.
Kafin ka samu.
Su kuma ba za su yi wannan ba. To saboda haka sai suka gwammaci su zauna inda za su yi aikin musulunci lafiya. Kaga wannan ɗaya kenan. Sannan na biyu, malam, ba za a barka ba.
Me kake nufi da ba za a barka ba?
Idan har za ka yi musuluncin gaske, musamman ka tabbatar da sunna a wannan gurin, to malam, ɗayan biyu ne, ko a kashe ka ko a haukatar da kai ko na bai faru da kai.
Amma Akwai namazij wanda za a ce misali da irin wannan abun ya faru a gare su.
Gaskiyar lamari. To gane nan babban namuzaj.
Ai ga ka a raye, sannan kuma ga ka baka haukace ba zan ce.
Wato akwai lokacin da akwai wa'yansu 'yan uwa da suka damu da yawa, musamman lokacin da aka buɗe jami'ar.
Amma za mu zo mu ji abin da ya faru
Akwai jami'ar Kogi da aka buɗe.
Ta musulunci ce?
A ba ta musulunci ba ne. Amma akwai Department of Arabic and Islamic Studies kamar ko ina. An buɗe jami'ar, ina tunawa sai aka turo mun da tawaga lokacin muna aikin hajji Amina. Manyan mutanen Kogi State aka turo mu. Suka zo suka yi irin wannan bayanin naka.
Yes, sir.
Kai fa daga Kogi State ne, yanzu gashi an buɗe jami'a.
Ɗan gida waye da Ku ne,
Ya kamata ka zo ka taimaka. Department of Arabic and Islamic Studies zai mutu in ba ku zo ba. Ba mu da kawadir za su iya taimakawa. Malam, sanin menene Kogi State, sai ni ki zuwa.
Yes, sir.
Ba su gaji ba, suka sake turo mun da tawaga wani lokacin zuwa Jos. Sai na saurare su, da na saurare su sai na amince. Na je na soma karantarwa a jami'a.
Kawai kana zuwa ka dawo ne ko ka tare a can?
Ina zuwa. Eh, ina zuwa, ina zuwa in dawo. Ina iyali na ɗaya a can, iyali na ɗaya kuma a Jos.